Haƙiƙa biki na idi ko na murna gaskiya ne. Tun kafin Manzon Allah ya zo ana yin bukukuwa. Annabawa da dama a zamaninsu an yi bukukuwa. Akwai bukukuwa da suka halatta, akwai bukukuwa da suka haramta. Kamar mu yanzu, alhamdulillahi, sallah tana approaching. Ɗan ƙanƙanin lokaci za mu shiga, tun da aka ce yau muna 28. Kaga nan da ɗan lokaci kaɗan za mu shiga bukukuwan sallah. Domin Allah ya ce mana, "Walitukmilul idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum Tashkurun.
tashkurun."
Lallai idan kun gama waɗannan ayyamun ma'adudat da Allah ya faɗa mana, ƙididdigaggun kwanaki da ya ce mana mi sallah, mi ibadar azumi, ba a ce mu yi shekara guda muna yi ba, ba a ce mu yi watanni muna yi ba, amma sai aka ce mana waɗansu 'yan kwanaki ne taƙaitattu. To idan Allah ya sa muka kai ƙarshensu, Allah ya ce, "Walitukabbirullaha ala ma hadakum," ku yi wa Allah jinjina. Domin wa kam ta'arif mimman sama fi salafin faqad afanahumul mautu wastabaqaka ba'dahum.
Ya Allah.
Mutum nawa ka sani bara an yi azumin nan da su, bana wani yana kwance a ciki a asibiti, wani ma kuma yana ƙarƙashin ƙasa. To kai kuwa Allah ya fifita ka, ya baka dama aka yi azumin nan tare da kai. To wace godiya za ka yi wa Allah?
Ya salam.
Walitukabbirullah.
Allahu akbar.
Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan Wa asila.
wasila.
Muna to Allah sai ya umarce mu mu masa kabbara, mu jinjina, mu gode. Sannan kuma an yadda a sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisan Manzan Allah sun zo sun nuna mana ana iya wato shaƙatawa, musamman ƙananan yara da mata. Ba a ce gododo da kai da gemun ka biya biya kuma ka je ana shan rakaɗas da kai ba, a wannan baya daga cikin shari'a. Shi isa aka samu hadisi daga Suhaib bin Sinan Ar-Rumi radiyallahu anhu qal, Suhaib ɗan Sinan mutumin ƙasar Rum yake cewa lallai yardar Allah ta tabbata a gare shi, Allah ya ƙara musu yarda sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗi hadisi, ya ce ajaban ajaban li amril mu'min, lamarin mumini yana birge ni, in ji Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji muminin kirki, annabi yana ganin sa ya ji daɗi.
Allahu akbar.
Yana birge annabi. Ka zama al'umma su zama dalilinka, suna ganin ka su ji daɗi. Kar ka yadda ni dai wallahi wancan mutumin in na gan shi haushi nake ji, ba na jin daɗi ko a wannan midiya in na gan shi ba na ji. Duk wani musulmin kirki kuma baya jin daɗi ya ga irin waɗannan azzalimai masu ƙoƙarin baddala addinin Allah. Annabi ya ce ajaban li amril mu'min, lamarin muminin kirki yana birge shi. Waye mumini? Wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammadu, ya ce ba zai karɓi komai ba sai yarda annabi ya karantar, ya yi imani da dukkan abubuwan da ya kamata guda shida a yi imani da su, wannan ana kiransa mumini cikakke. Ya ce inna amrahu kullahu khairun, lamarin musulmin kirki duka babu asara, babu nayarwa. Ta ƙaƙa in asabathul walaysa li ahadin walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Ba a samun wani mutum da za ka samu lamarinsa ba na wurgarwa, komai ana so. Duk da akwai magabata da suke cewa likullin yu'khazu wa yutrak illa sahibu hazal qabr, fa asharu ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi magana ko ya aikata wani aiki, za ka samu abin wurgarwa, za ka samu abin yarwa, sai dai aka nuna kabarin Manzan Allah, ka ce sai dai mai wannan kabarin komai nashi akan daidai yake. To haka muminin kirki in dai ya tafarkantu da tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in asabathu sarra'a, Lokacin da ya samu farin ciki, ya gama azumi, ya sha ruwa, ya kalli tun daga 1 ga wata har izuwa 29 ko 30 ga wata, bai samu tasgaro ba, bai samu abin da ya ɓata masa azumi ba. Ya yi azumin nan bisa koyarwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Malam Abubakar, Malam Muhammad bin Abi Zaid al-Qayrawani yana cewa ba za a karɓi, la yakmalu qaulul imani illa bil amali, wala qaulun wala amalun illa bin niyya, wala qaulun wala amalun wala niyya illa bi muwafaqati sunna.
Ya salam.
Duk wanda yayi katari yayi muwafaqa da sunna, wallahi ya jefa ya cafe. To ya zamanto kayi azuminka bisa koyarwar sunnar Manzan Allah, kayi sahur bisa karantarwarsa, kayi buɗe baki bisa karantarwarsa, kayi ayyukan alkhairi, karatuttuka, zama majalisin malamai, sallar tarawihi, sallah akan lokaci, yawan karatun Alƙur'ani, yawan tahajjudi, tarawihi, nafilfili, arrawatib, duka wallahi dole kai wa Allah godiya.
Allahu akbar.
Saboda haka in mutum ya yi katari ya samu kansa a nan, sai ya wa Allah godiya, ba ƙoƙari na ba ne, Allah ne ya so ya shiryar da ni zuwa ga daidai. Sai na mutane da yawa wanda suka fi ni shekaru, suka fi ni ilimi, suka fi ni komai, ba su dace da wannan abin da na dace da shi ba. Dole ne kai wa Allah godiya. Hakanan idan baƙin ciki ya same shi, ya yi gobara, ɗansa ya rasu, matarsa ta rasu, dukiya ta ƙone, kamar yadda abin da ya faru cikin azumin nan a Singa. Allah ya mayar musu da sabon arziki.
Allahumma amin.
Sai ka yi haƙuri, fasabara fakana kairallah. To yin wannan haƙurin sai Allah ya rubuta masa gwaggwaɓar lada.
Ya salam.
Yin wancan murnar sai Allah ya rubuta masa gwaggwaɓar lada. Annabi ya ce ba za ka taɓa samun wani da wannan siffar ba in ba musulmin kirki ba. Saboda haka shi musulmi, musamman mai koyi da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsaya akan littafin Allah da sunnar Annabi, wallahi ya jefa ya cafe, kamar yadda wannan hadisi ya nuna mana. Ci gaba?
Eh, bismillah.
To, saboda haka lallai ne ya 'yan uwa musulmai, idan mun zo murnar sallah, mu san tamu murnar ba irin ta abokanan zamanmu a ƙasa ba ne.
Na'am.
Akwai abokanan zaman ƙasarmu, su suna cewa suna da addini a wajen a ganinsu, mu kuwa inna dina inda Allahi al-Islam.
Al-Islam.
Mu kaɗai ne masu addini, mu musulmai. Shauran duka wargi ne da shawarakanci da harmagaza. Amma in dai kana neman addini, wa man yabtagi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu. Saboda haka wargi kawai ake yi, ake cewa ana addini. To kar ka yadda da wannan wargin. Su suna wannan wargin da sunan suna murna, sun sha giya, sun sha maye, sun yi zina, sun yi taɓargaza, sun yi wani ma har ya je ya sha abin da zai rasa ransa. To mu ba haka namu yake ba.
Na'am.
Ka ji mu abin da Annabi ya faɗa, in asabatu sarra a shakara. Idan farin ciki kake yi, ba ka wuce gona da iri, ka sha kayan maye, ka yi zina, ka yi barna, ka yi a shukura zai yi. In aka ce shukura, godiya ga Allah tare da aiki. Ka duba waɗanda ka fi su, ka ɗan kawo goron sallah, ba su yar 10,000 su je su raba, 5,000 ka ba su su je su raba, wanda za ka ba 500, 1,000, ka yara ƙanana ka siyo chocolate, sweet ka ba su, ka siyo 'yan agoguna da sarƙa ta yara, duk ka rarraba musu. Wannan ka yi shukura. Kuma Allah ya ce wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
La
Haƙiƙa Allah ya ce idan kuka gode to zan ƙara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka butulce, kuka ƙi yin godiya irin yadda Allah yake so, to fa azabar Allah tana nan mai yawa ce.
TV3, tafarkin rayuwa.